To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah sarki Oshe Dubai, wasu maƙiya sun kai hari wa gidan abincinsa inda suka faffasa sannan kuma suka ƙona wurin. Oshe Dubai dai ya haɗu da jarrabawa, inda halin yanzu a TikTok ko ina ka wulga fayafayen bidiyoyi ne suke ta yawo, inda ake ta Oshe Dubai jaji kan wannan ibtila'i da ta afka mai. To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, wasu sun bayyana cewa lalle Oshe Dubai ma da nashi, ko da an ƙona mai baya da wani abun da zai faɗa, saboda irin halayyan da yake nunawa mutanen da suke son sa, da ya dinga musu ihu a kansu da kuma sauran wasu abubuwan da ɗabi'u ne wanda bai dace ka dinga yi wa ɗan uwanka ɗan adam ba, musamman wanda ya zo gurinka siyan abu ko kuma ya zo gurinka domin mu'amalantuwa. To wanda haka ne wasu ke ganin cewa abin da aka yi an yi daidai, amma koma dai menene, mu ba ma fata wani mummunar abu ya samu ɗan uwanmu musulmi. To da fatan dai Allah ya tsare na gaba, amin. Ga dai kaɗan daga cikin bidiyon yadda yanzu gurin cin abincin nashi ya koma da kuma irin sharhin da mutane suke faɗa. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Ushe Dubai kuwa, duk wanda yake kafan nan ta TikTok in dai ya san Anas Magu to ya san Ushe Dubai, saboda su biyu ne mutanen nan wanda suka shahara wajen tallata wayoyi. Kai, Ushe Dubai ma ya fi wa ma yake hada da Anas Magu. Ushe Dubai shine ya shahara wajen sai da wayoyi. Kowa, duk wanda yake kafan nan ta TikTok ya san Ushe Dubai. To kun san abin da ya faru da Ushe Dubai? Ushe Dubai dai an ƙone masa shago, kuma duk wanda yake ya san irin alfahari da jiji da kai da yadda Ushe Dubai yake cizgunawa masoyansa.